A cikin dabbobin da suke rayuwa tare da mu a unguwanninmu, a gidajenmu, wane kuke tsoro? Ni dai kare nake tsoro. Ban son kare. To yanzu ma abin da sauƙi, saboda a baya na yi zama da kare, saboda wasu dalilai aka zo aka sace shi, tun lokacin ban ƙara yin wani ba. To before lokacin ban son kare, ban son ganin kare. In na ga kare gaba ɗaya zan ji hankali na ya tashi, bani ma samun natsuwa. Kun san kowa da abin da yake tsoro. To abin da ya sa ne wannan bidiyon shine ina so in ja hankalin masu ajiye karnuka a gidajensu da unguwanninsu. In ka ji za ka ajiye kare, fine, ka ajiye kare, amma don Allah ku dinga bin ƙa'idoji. Abu biyu ne kawai nake so na yi magana kai. Abu na farko, ku taimaka ku dinga kai karnukanku ana musu vaccine. Ku je ana musu allurorin da za su kare su da kamuwa da cututtuka, musamman cutar rabies, wanda nan da nan za su iya samun mutum shi ta hanyar cizo. In suka ciji mutum aka zo maybe ba a yi abin da ya dace ba ko kuma ba a ma san abin da ya kamata a yi ba, mutum zai iya zuwa ta sanadiyyar hakan ya rasa ranshi. So don Allah ku dinga kai karnukan ku ana musu allura saboda kan wannan ciwon ya kama su. So ko da ace sun ciji mutum, at least dai a musu vaccine. And ba wai rabies kaɗai ba, kamar yadda na gaya muku akwai cututtuka da yawa da za a yi musu vaccine wanda zai taimaka ya hana su kamu da su. Sai ku kai su gurin likitocin dabbobi, ko kuma in ce ku kai su veterinary clinics a duba su, a yi musu abin da ya dace. Tunda dai har ka ji zaka ajiye karen, to ka taimaka ma jama'an da kake tare da su, ka yi ma karen nan abin da ya dace. So ba kare kaɗai ba, wasu dabbobi da ake zama da su a gida, misali kamar su cat, za a iya kai su su ma a musu irin waɗannan abubuwan. Abu na gaba, dama na gaya muku abu biyu ne ko? Abu na biyu, don Allah ku dinga rufe karnukanku cikin gidajenku. Saboda kare zai fito ya yi terrorizing mutanen anguwa, ba a wucewa, in ka wuce ya bi ka. Yanzu fi sabilillah ya zo ya bi waɗanda ba su iya gudu, ko kuma kun tsera ma kare ya sa ka faɗi ya cije ka, ina lafiya? Ku tausaya mana ku dinga rufe su. Shekaran jiya mun fita ni da friend ɗita za mu je asibiti. Saboda wani masifaffen kare sai da muka canja hanya, mun dawo ga gida muna kallo ba za mu iya shiga ba saboda tsabar wahalar karen nan, sai da muka zagayo ta wani layi kafin muka zagayo muka zo gidanmu saboda kawai gudun wahala. Ku tausaya mana ku dinga rufe su cikin gida saboda gaskiya ba za mu iya wasan tsere da karnuka ba. Cin mana za su yi, ba za mu iya ba. Kuma in suka cimma mutum, musamman in ba a musu alluran da za su kare su da kamuwa da waɗancan cututtukan ba, za su zo suna cizon mutane, mutane na shiga matsala. And wasu guraren dan kare ya cije ka ba shine za a kai ka asibiti a ce a je a maka allura ko kuma a maka wani, kawai kare ya cije ka shikenan za a wuce wurin. Ba a san karen nan yana ɗauke da cuta ko baya ɗauke da shi ba. Saboda haka sai a kiyaye. In ka aje kare ka ji za ka yi, to ka kiyaye haƙƙin zama da shi saboda kar ka cutar da waɗanda kake tare da su. Allah sa mu dace.